Kuma ina so in ƙara gaya maka, kai annamimi ne, kai annamimi ne, ba mutumin kirki bane kai. Ka kawo kana cewa baka je sunan Sale ba, baka kana zana sunan Sale Umar Gago, kana zana sunan Sale, kana cewa baka ji sun ce kaza ba sai yaran Dahir. In kana son ka zagi Dahiru Mangal, ka hita direct ka zagi Dahiru Mangal, ba sai ka yi kwana kwana ba ka kawo mutane kasa. Waɗanga da wanda ka ji ka sai magana da Allah Umar da ka zana da Alhaji na Sale da duk wani wanda ka ji yayi magana da wanda baka ji magana ba, maganan mu mu ƴan kasuwar Maraɗi maganan mu guda ce. Babu wata magana wadda wani yayi sabanin wasu da kake son ka gama kana cewa baka ji wani ya ce ba. To in za a dimi so kake duk mutane su buɗe bakin su gaba ɗaya su yi magana, dole ba akwai wanda za yi ba. Kai da inda kake da 'yan kasuwa, ai duk sauran biranen ma muna jin su. Ka gaya mana inda aka taɓa jin wanga 'yan kasuwa wanda ka zana, inda wani ɗan kasuwa kamar sai hito yi magana cikin ruwan gazancen da ake su a san ba suna yi. Ɗan kasuwa kamar nasa Alhaji Umar shine shugaban 'yan kasuwa na Maraɗi ka zana, Nazari shine shugaban transitaire na Maraɗi. To gaya mana jihar da irin waɗanga mutanen inda suke hitowa ma kai suna magana da kake so su yi. Gaya mana wanda ya taɓa yi. Ka zana Agadez, ka zana, ka zana ina, ka zana. Gaya mana na wace jiha ya taɓa hitowa ya magana da kake son su ka ce baka taɓa jin su hito su yi magana ba. Amma kuma wanga jihohin ai kana ji, har wanda bai sai da komi cikin wannan jihohin suna hitowa suna ba kai magana ba. Amma yanzu kana son ka jona da wani, kana cewa mutane yan koran Dahiru Mangal ne, mutane yan kaza kaza ne. Mun sani, mun san da wannan labarin saboda haushin da kuke ji, alaka da ke da da yan uwanmu na Najeriya. Kuma alaka da yan uwanmu na Najeriya alaka ce ta yan uwantaka, alaka ce ta kasuwanci. Ka koma kana ta wani kore, yan kore, yan Dahiru Mangal, yan wane ne, yan wane. Ka ko hito kuna son ku nuna mai takku, ko ka hito kana son ka nuna hasadarka da ƙiyayyarka da mai takka ga hili. Dama occasion kuke jira. To wagga bata samu occasion din da za ku zo ku ci mutane mutunci, ko kuma ku ce ma mutane kuna son a idan duniya ku kaskantar da jihar Maradi ko yan kasuwa ko kuma kasuwancin jihar Maradi. Ƙarya ku fiski, Allah ne ya ga yayi ta. Kasuwancin Allah ya shi, yan kasuwa Allah ne ya yi su, jiha Allah ne ya yi ta, shine ke tsare da ita. Duk dumin da kake na kama kama kana son sai ka bata sunan Maradi duniya, yanda kana kama kama nan, duk wanda ya saurare ka ya san kai jahili ne, ko ya san kai annani ne, kuma ya san kai ba mutumin kirki bane. Daga dai a tambayi mutane ne menene matsala, su ga matsala, yaya ne za a yi maganin ta, su gayi in abin yana yiwa ga yanda za a yi, shikenan. Kai ka samu damar da za ka zo ka ci mutuncin mutane, ka ci mutuncin kasuwanci, ka ci mutuncin ka ci mutuncin yan kasuwa da annanimancin ka. Kana son ka nuna a wai wai Alhaji Umar bai magana, wani Sale ya magana, kenan waɗanda suka yi magana su kaza kaza ne. Da wanda ka ji yayi magana da su gagwar da sun sa duk suna zama kuma uwan mu ɗaya kuma tare ne ake tahiya. Kuma magana ba wani illa ke gare ta ba wanda kai kake son sai ka kaskanta ta ka ce wani ne wa ne. Haka na in kana son ka zagi Dahiru Mangal, kai ka zagi Dahiru Mangal. Ai mun zuma kuna zagin Dahiru Mangal. Ai mun ji ku kwanakin baya, hatta wanga transport na pèlerin na Dahiru sai da kuka ce su kuke an shi saboda adawa ku da Maraɗin da alaka da ke da kai tsakanin mu da yan kasuwar mu na Maraɗi da yan kasuwar mu na Najeriya. Wai kana magana kana zana garuruwa kana cewa ba wanda ya ce a buɗe iyaka sai yan kasuwar mu na Maraɗi. To su yana yiwuwa suna iya da wata hanyoyi ko suna da inda suke samun zo su yi aiki har jihar ta samu recette. Don kenan ba sai su ce haka nan. Misali ma yanda kake ne, in mu kuma nan ne ita ce matsalar mu, yana yiwuwa kowace jiha da matsalar ta wadda ta saba ta kawo recette din. Dan mutane su gane da kai jahilin da kake magana, wai ba haka nan bane. Mutane sun yi magana ne saboda an tambaye su. Kuma kake cewa wata jiha bata ce ba, yana yi su wata jiha. Yanzu misali ga yadda muka ce yan kasuwar mu recette din da ya kamata mu zuba Maraɗi suna zuba ya Gaya, su ai ƙari za su samu. Niamey da su yan kasuwar mu suka nuna recette din da ya kamata su zo da shi nan Maraɗi su auna kayan su, yanzu saboda gwamnati suna bada shi can Yamai, su ake na karuwa suka samu. Kenan kowa da matsalar shi. Wai kana wai ya da wai wani wai yan koran, wai saboda wai mu muna yan koran wani Dahiru Mangal. Dan kasuwar Maraɗi da ya yi ya sawo shinkafar shi, ya zo ya auna ta consommation, ya bazar da ita cikin ƙasar nan ana saida miki, alaka shi da Dahiru Mangal in ba dan kana jahili ba, in ba dan kana annani, in ba ka dan kana son dai kai ko kuma ku kuna da wata manuwa ta ku sai kun unhwani da wannan kudeta din kun kaskantar da yan kasuwar Maraɗi da jihar Maraɗi. Menene alaka Dahiru Mangal da shinkafar da aka so aka auna consommation aka zube ta cikin ƙasar Nijar ana saida? Menene ya gama Dahiru Mangal? Duk matsalar da ake ciki yanzu daga recette ɗin da ake magana sai abin da talaka zai ci da yake nan yana mashi wahala. Kuma kace wai tun da aka rage boda, dan saboda kai jahili ne kai, tun da aka rage boda wai wa ya taɓa jin wani ya mutu saboda yunwa? Yo ai ba a san a kai nan ɗin. Kai yana yiwa ku ai abin da kuke so kana cewa aladantar da Benin ɗin, tunda kana magana ba wani so kake sai an kai inda wani zai mutuwa saboda yunwa cikin ƙasar kenan.
Haka ne kuke so kuke sai an kai inda wani zai mutu saboda yunwa. Ai ba a fatan haka nan. Tunda abin da yasa kai yo magana, kila kai kaga an biyo hanyar da ba a mutum ba, kila a mutum. Tunda ka kawo wannan magana, kai ma yanda kai karin magana, in ba an ce kura biyu nan ba rami, tace ta fasa bi, in ba rami ma me ya kawo zancen me ya kawo zancen sai wani ya mutu? An taba ganin wani ya mutu da yunwa? Kenan kaga alamu wani zai mutuwa da yunwa kenan.
Kai jama'a, wannan yaron, wannan prime minister ya rena hankalin mutane. Ka ji wai zancen wai suna da kuɗaɗe da za su so abinci su cika magasin. Kai, yanzu a halin da Nijar take ciki, ko lokacin shugabanni waɗancan, Allah ji kansu, su Kunce da su Tanja da ke wani abu ya dai mun favorable, in an kai récolte ne sai gwamnati ta yi profiter da wannan ta yi sai abinci ta aje. Kai, yanzu kwanan nan kana iya ka cika abincin nan magasin nan ka ba mutane kwanan nan? Kai, in ka yi wannan, il faut assurer l'équilibre social, c'est-à-dire ka tsaye da sikelin kasuwa na yanzu nan dai da talaka ma ya tabuwaye shi sai dan abin da zai ci. Ku sawo ku kawo mana dalle marché da tsadan ma mu rinka za mu saye. Eh, ka ce wai za kwanan nan za su yi magana, mai kasa ya ba da umarni a cika magasin ne na OPVN da mi da mi a cika aji. Da ina za ku so abinci? Kuna iya wannan, ku sawo ku kawo alimenter le marché, ku cika kasuwan ne ma ku gani. Kai, wannan renin hankali, wannan renin wayo, wannan renin wayo naku mu ba mu san ba ko wani iri ba ne. Renin hankalin ku yayi yawa, ba ku san ba ma abin da kuke gai, kuma yan Nijar ɗin da ke yarda da kuma ba su san ba abin da suke yi wallahi. Kai, yanzu kwanan nan wai kada zancen kuna da kuɗi za ku so ku cika magasin nan OPVN. Da ina? Ko lokacin da aka yin shi nace muku kuncin da Tanjar suka taɓa yin shi ga kaka ne suke jira, lokacin da manoma suka samu abinci ya sauko da sauƙi sai a saya a cika a ajiye. Haka ne ake, ba kawai wagga batun banza wannan da kake nan kana. In kun iya wannan, ku yi asirin kasuwa ta yanzu, ku tsaye da kasuwa, ku kawo mata abinci. Eh.
Patrice Talon ya fito ta kafofin yada labarai yana mai jaddada matakin da ya ɗauka na hana dakon ɗanyen mai daga Jamhuriyar Nijar daga tashar ruwan Seme na ƙasar ta Benin, sakamakon abin da ya kira rufe kofofin tattaunawa da hukumomin Nijar suka yi da ma dawo da al'amuran da suka shafi wato hulɗar diplomasiya. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Wannan hutawa ta shugaban ƙasa ta Benin dai ta shafe duk wata jita-jita da ake yi na cewa ko da gaske ne shugaban ƙasa ta Benin ne ya ce ba za a fitar da ɗanyen mai na Nijar daga tashar ruwan Seme a ƙasar ta Benin ba. Wanda ma shugaban na Benin ya ɗora laifin kacokam akan hukumomin Nijar da cewa su ne suka ƙi duk wata tattaunawa da ƙasar ta Benin kan batun buɗe iyaka, inda yake cewa.
On ne peut pas dire que les échanges avec le Bénin sont interdits, que le Niger.
Ya ce, mu a ganin mu ba ta yiwu a ce duk wata hulɗa da ƙasar Benin Nijar ta hana a yi, kuma a ce wai bato zai zo a yankin ruwan Benin ya ɗauki ɗanyen mai na Nijar. Ai hakan bai yi ba. Amma mu ƙofofinmu har yanzu a buɗe suke, yanzu komai na a hannunsu domin su ne suka ƙi duk wata tattaunawa da mu. Sun ƙi manyan motocin Nijar su shiga Benin, sun ƙi 'yan kasuwar Nijar su yi amfani da tashar ruwan Kwatano. To kenan ya kamata su yarda cewa ita ma tashar ruwan Seme ta ƙasar Benin ba za su yi amfani da ita ba wajen fitar da ɗanyen mai na Nijar ba. Har yanzu a hukumance Nijar ba ta tuntuɓe mu ba kan dalilanta na ci gaba da rufe iyakokinta. Kuma ko wannan batu na ɗaukan mai, hukumomin China ne suka sanar da mu ba Nijar ba. Hakan kuma bai dace ba.
Via des prestataires privés. Non.
Waɗannan kalamai na shugaban ƙasa ta Benin Patrice Talon kalamai ne da suka tarar da wasu na 'yan ƙasa ta Nijar da ke cewa wai dan menene hukumomin na Nijar da na Benin ba za su zauna su tattauna ba, inda ma wasu suke ganin cewa ya kyauta Nijar ɗin ta buɗe iyakarta da Benin kamar yadda ita Benin ɗin ta yi. In ya so ita Nijar ɗin ta saka duk matakan tsaro da ya kamata ko don samun walwala tsakanin al'ummomin ƙasashen da kuma sauƙin zirga-zirga. Sai dai da yake magana kan wannan batu na shugaban ƙasar ta Benin, Malam Kabiru Isa, wani mai sharhi kan harkokin tsaro da kuma demokuraɗiyya da kare hakkin ɗan adam a ƙasar ta Nijar, ya ce shi a ganin shi batu ne ake ciki na idan maye ya manta shi mai ɗa yana tuni tsakanin hukumomin Nijar da shugaban ƙasar Benin.
Shi Patrice Talon, lokacin da al'amurra sun ka faru na ƙasar mu, shi da kan shi ya fi kowa zaƙewa ki domin shiga cewa an zaka an halakar da magabata waɗannan namu na ƙasa, kuma an ruguzar da ƙasarmu domin biyan buƙatar aminansu. A yanzu kuma idan yana son ya nuna ma duniya cewa lalle hukumomi na Nijar na Abbasun a shirya ko a zama a wani zama wanda dangance da haka, wannan magana tashi ba gaskiya ne kuma ba ta da tushe ko guda, zance na shi irin na 'yan matan amarya.
Mutane da dama dai sun bayyana nasu ra'ayi Waɗanda suke ganin cewa ya kyautu a zauna a tattauna tsakanin hukumomin na Nijar da kuma na Benin, duk kuwa da cewa da dama sun kiya ɗauki muryoyinsu. Amma da yake magana, Omar Rigo, wani ɗan jarida mai zaman kanshi, ya ce idan har batun da shugaban ƙasar Benin ya faɗa.